Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu abubuwa uku da musulmi zai cika su imaninsu ya cika cif-cif. Kotu da ya kan ce gidan bankashi. Can daga kotunan majistire na musamman da gwamnatin jihar Kano ta kafa suka kuma zauna a harabar rundunar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai, za ku ji yadda matasa da mata da kuma ƙananan yara fiye da 600 suka samu gurbi a gidan gyaran hali bayan da ake zargin su da laifuka daban-daban yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa wadda ake zargin ta rikide zuwa tarzoma a nan jihar Kano da faɗin ƙasar nan. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa fadar mulki ta Aso Villa da ke Abuja, za ku ji yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wani taron gaggawa da shugabannin tsaro don samar da mafita kan ƙalubalen da zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa ke ci gaba da haifarwa a faɗin ƙasar nan. Can daga garin Zariyan jihar Kaduna kuma za ku ji yadda wani saurayi ya hau dokin zuciya har ake zargin ya sheƙawa budurwarsa tafasasshen man suyar awara. Turkash. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Na yarda da kyan Amasko, wanda ya riƙe ka ya ci riba. Bakin man da ya kere sa'a, ya yi gaba gaba ya yi zarra. Amasko kan sai ta inji. Makanikai da direbobi sun yaba ingancin Amasko, sun ce in dai tattali ne, laushin inji kowane iri. Wannan abarwa Amasko. Na yarda da kyan Amasko. Kai take hayaki za ya kauce, zafin inji za ya kauce, tsatsar fiston da karan shafi zai kawo in karike Amasko. Shan mai mota za ta daina. NIS ISO shaidar inganci an ba Amasko. API shaidar bakin mai ta duniya an ba Amasko. Ya gere gargalan Amasko, buɗe murfi da akwai silli dukkansu da tambarin Amasko. Duk wannan kiyaye amana ne don mai siye kariya ya sa.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen bakin mai.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ne Ibrahim Abdulhadi Falali, kantoman karamar hukumar Takai, a madadina kaina da al'ummar karamar hukumar Takai gaba ɗaya, ina yi wa mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf jajen abubuwan da suka faru a jihar Kano marasa daɗi, marasa daraja, marasa mutunci, suka zo suka aikata abubuwa marasa kyau da sunan neman yanci. Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba, Allah ya kiyaye sake afkuwar wannan abun gaba. Kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ka ganar da ɓata garin da suka yi da jagororin da suka sa su. Ubangiji Allah ya ganar da su su daina. Idan kuma ba za su gane ba, Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka fi mu sanin su. Duk al'ummar da ba sa son ci gaban jihar Kano, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana mutane na gari waɗanda za su ba mu gudunmuwa mu sauke nauyin da Excellency Abba Kabir Yusuf Allah ya ɗora masa, mu ma Allah ya ɗora mana a ƙananan hukumomin mu. Ubangiji Allah kai mana maganin dukkan wani makiri da azzalumin da yake hana jihar Kano zaman lafiya. Kuma Allah ya kawo mana ci gaba, kuma Allah ka kiyaye mu da sake afkuwar wannan abubuwa nan gaba. Na gode, ni ne naku kantoman karamar hukumar Takai, Ibrahim Abdulhadi Falal.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila, wato lasin, da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'Yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu. Ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Radio Kano, Facebook da kuma YouTube Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abubuwa uku da musulmi zai haɗa su, imaninsa ya cika cif-cif. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Duk musulmi na gari yana so imaninsa ya zama cikakken imani saboda ya cancanci samun rahamar Allah a duniya da lahira. To idan har wannan shine burinka, to daurewa za ka yi, ka yi aiki da hadisin da Imam Bukhari da Ahmad da Abdulrazak suka rawaito, wanda aka karɓo daga Ammar radiyallahu anhu, inda ya ce abubuwa uku wanda duk ya haɗa su to ya haɗa imani. Na ɗaya shine ya tabbatar sai abin da ya kamata zuciyarsa take aikatawa. Na biyu, ya yaɗa sallama ga dukkanin musulmi. Na uku, ya ciyar daga ƙanƙanuwar dukiyarsa, ma'ana daga ɗan ƙanƙanin abin da yake da shi ya ciyar da wani abu ko ƙaƙa yake, kada ya ce shi sai lokacin da ya samu kuɗi mai yawa zai fara jin tausayin na ƙasa da shi a wadata. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa harabar rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, a Litinin ɗin nan ce dai kotuna na musamman da gwamnatin jihar Kano ta kafa don gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifuka yayin zanga-zangar da ake zargin ta rikide zuwa tarzoma ta fara aiki. A yayin zaman kotun na wannan rana, alƙalan da suka haɗar da Ibrahim Mansur Yola da Hadiza Rabi Bello da kuma mai shari'a Abba Muttaka Ɗandago su ne suka jagoranci zaman kotun daban-daban, inda kuma suka gurfanar da fiye da mutane 600. Laifukan da ake zargin matasan da aikatawa dai sun haɗar da haɗa kai don aikata laifi, da laifin sata, da laifin ɓarna ta hanyar lalata dukiyoyin gwamnati da al'umma, da kuma laifin ƙeta ta hanyar cinna wa dukiyoyin al'umma da na gwamnati wuta. Tuni dai wasu daga cikin matasan suka amsa laifukan da ake zargin sun tafka, yayin da wasu kuma suka ƙeƙasa ƙasa, kana suka yi tsalle suka dire suka musanta dukkanin zarge-zargen da aka yi musu. Sai dai kuma a yayin zaman kotun, daraktan da ke lura da gurfanar da masu laifi na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Salisu Ai Tahir, ya roƙi kotun da ta umarci a ajiye ƙananan yaran da suke fuskantar tuhuma gaban kotunan a gidan yara na Goron Dutse maimakon gidajen gyaran hali na manya da ke Kurmawa da Goron Dutsen. Haka kuma Taska ta gano cewa mata waɗanda yawancinsu dattijai ne har su takwas suka gurfana gaban kotun a wannan rana, inda daga bisani kuma nan take kotunan suka umarci a ajiye waɗanda ake zargin a gidan gyaran hali kafin dawowa a ci gaba da sauraron shari'ar a wata ranar nan gaba. Bayan kammala zaman kotun na wannan rana ne kuma na yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, wanda ya jagoranci gabatar da waɗanda ake zargin gaban kotun.
Hatta waɗanda suka ɗauki nauyin ɗaure musu gindi, doka ba za ta bar su ba, ko su wane ne.
To wannan kenan. To a daidai lokacin da kotunan na musamman suka aike da waɗancan matasa gidan gyaran hali, a nan kuma wata kotun ce ta wanke wata baiwar Allah da ta shafe tsawon shekaru 43 bayan da aka zarge ta da laifin kisan kai. Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shari'ar Sandra ita ce shari'a mafi daɗewa da aka yi kuskure ga wata a tarihin Amurka. An dai yanke wa Sandra Hemme hukuncin ɗaurin rai da rai kan zarginta da kisan wata ma'aikaciyar ɗakin karatu a shekara ta 1980 mai suna Patricia St. Joseph da ke jihar Missouri. Alƙalin kotun gundumar mai suna Mai Shari'a Ryan Hosman ya yanke hukuncin cewa shaida kai tsaye ta alakanta kisan Patricia da wani ɗan sandan yankin wanda daga baya ya tafi kurkuku saboda wani laifi kuma yanzu ya riga ya mutu. Alƙalin ya ce Sandra, wadda ta shafe shekaru 43 a gidan yari, dole a sake ta cikin ƙasa da kwanaki 30. Sai dai masu gabatar da ƙara sun yanke shawarar sake yi mata gwaji. Ya kuma ƙara da cewa biyo bayan shaidun da lauyoyin Sandra suka gabatar da ke alakanta kisan tsohon ɗan sandan yankin mai suna Michael Amurka. A cikin hukuncin mai shafuka 147, lauyoyin da ke neman a wanke ta sun yi zargin cewa hukumomi sun yi watsi da wannan saɓani. A lokacin da Sandra na da shekaru 20, tana fuskantar jinya kan rashin gani kuma tana amfani da ƙwayoyi, inda kuma suka ce tana fama da lalurar jinyar taɓin hankali, inda ta shafe mafi yawan rayuwarta tana jinya tun tana da shekaru 12. To fatan Taska dai Allah ya ƙara kiyayewa. Hajara Attahiru Jibrin a Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya tsare mu da azal. Nan ma duba da yanayin da aka samu kai a ciki na sanya dokar hana zirga-zirga a faɗin jihar Kano da ma wasu sassan jihohin ƙasar nan. Wakilin Taska Sahabi Abdullahi Ɗan Liman ya haɗa mana wannan rahoto.
Tun a ranar 1 ga watan Agusta ne dai al'ummar ƙasar nan suka wayi gari da zanga-zangar kamfar matsanancin hali na yunwa da tsadar rayuwa, inda ƙungiyoyi da dama ne suka jagoranci wannan zanga-zanga don nuna wa gwamnati damuwarsu da kuma buƙatunsu. Inda a nan garin Kano tuni gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da haɗin gwiwar jami'an tsaro ya amince da sanya dokar ta ɓaci duba da abin da zanga-zangar ta haifar na ɓarnata kadarorin al'umma da na gwamnati. Yanzu haka dai an shiga kwanaki 4 da sanya wannan doka a nan jihar Kano bayan da aka amincewa al'umma fitowa don neman na kalaci da kuma gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Amma fa da misalin ƙarfe 8 na safe da kuma dawo gida da misalin ƙarfe 2 na yammaci. Taska ta samu jin ta bakin wasu al'umma daga cikin al'ummar gari da kuma 'yan kasuwa game da halin da suka tsinci kan nasu a ciki.
To yanayin gari ne ya samu a yadda muke ganin cewar mu buɗe gurin sana'ar mu, muna ganin kamar ba mu gama samun gamsuwa da yanayin garin ba, shi yasa ba mu buɗe ba zuwa yanzu. Kuma sannan ko ba komai za ka ji da umarni na su iyayen gidanmu da suke masu dukiya, sannan mu zo mu buɗe wannan guri.
Wannan kulle da ake yi na ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 ba ƙaramin muhimmanci ba ne gare shi, kuma ba komai ba ne ya jawo cewar gwamna ya damu da jama'ar garin domin kare haƙƙinsu da dukiyoyinsu, domin ya ɗau alƙawarin wannan saboda baya son fitina. Ita fitina ba a san iya adadinta ba in ta tashi. To don haka da Allah mutane a yi haƙuri a bi dokan nan da aka sa ta ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2.
Shin ya wannan bayani yake game da su al'ummar wannan ƙasa?
Jawabin da shugaban ƙasa ya yi komai ba illa ƙara dugunzuma musu zukata, domin bai ma yi maganar matsalarsu ba, ya yi maganganu na cewar ya ba gwamnoni kuɗi, ya ba wa su waye kaza. To gwamnoni ka ba su kuɗi, ai ba kuɗinka ba ne a matsayinka na Ahmad Bola Tinubu, matsayin shugaban ƙasa ka ba wa gwamnoni, su ma ba a matsayin gwamnoni ba, a matsayin jihohi ka ba su kuɗi, ba individual ba. Yana da kyau duk abin da shugabanni za su ke faɗa al'umma, suke faɗa musu maganganu masu kwantar da hankali, masu daɗi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kyakkyawar kalma ma sadaka ce.
A ƙarshe muna fatan Allah ya kawo al'ummar wannan ƙasa ɗauki don share musu hawaye. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
Sahabi, Allah ya daidaita mana al'amura ya kuma kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a tsakanin al'umma. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
سياتي زمان لا يزال وأمتي.
Kwamitin masoya Shehu Sani Awalu radiyallahu ta'ala anhu na farin cikin gayyatar ku zuwa gagarumin taron makon Maulana Shehu Sani Awalu radiyallahu ta'ala anhu, wanda za a yi kamar haka. Ranar Alhamis 8 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 2 na rana, da kuma ranar Juma'a 9 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana. Sai kuma ranar Asabar 10 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 2 na rana. Za a yi gagarumin taron ne a ɗakin taro na masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan Kano. Mai masaukin baƙi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai uban taro Sarkin Kano mai martaba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Sai kuma manyan baƙi da suka haɗar da Khalifa Baba Awwal Shehu Sani Awwalu da Khalifan Shehu Sani Awwal na Kano Sheikh Awwal Ahmad Baba Ahmadu. Sai Farfesa Sayyidi Abdulmalik Shehu Sani Awwalu da Sayyidi Badar Sani Awwalu da Sayyidi Rufai Sani Awwalu da Sayyidi Ahmad Tijjani Sani Awwalu
da kuma Sayyidi Muddin Sani Awwalu
da sarkin sharifai na ƙasa Saidu Nura, sai giwar sharifai na ƙasa Sheikh Sharif Arabi da Sharif Umar Ayagi da Sheikh Bashir Shehu Tijjani da Khalifa Shehu Tuhami Shehu Atiku da Khalifa Hassan Shehu Sani Kafinga da Khalifa Sani Shehu Mai Hula da Khalifa Shehu Mustapha Salga da Khalifan Shehu Ali Harazimi Shehu Malam Kawu da Khalifa Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara da Sheikh Ibrahim Yakub Alzakzaky da Sheikh Amin Ibrahim Daurawa da kuma Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Ibrahim Khalil. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo fana makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. Da alama da ya jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa a Lahadin nan ya bar baya da ƙura, inda mafiya yawan al'ummar ƙasar nan suka bayyana cewa sun tsammaci jawabin na shugaba Tinubu zai bayyana wasu tsare-tsaren gwamnati na warware matsalar tsada da talauci da 'yan ƙasa ke fama da shi. Sai dai kuma da yammacin Litinin ɗin nan ce wasu rahotanni can daga fadar shugaban ƙasa ta Aso Villa da ke babban birnin tarayya Abuja ke bayyana yadda shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kira taron gaggawa da shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar nan da kuma mataimakinsa Kashim Shettima domin tattauna muhimman batutuwa kan samar da kyakkyawar makomar ƙasar nan. Abin jira da ya gani shine matakan da shugabannin za su ɗauka domin 'yan ƙasa su samu sa'ida. To a nan ma a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke kokawa da halin matsanancin talauci biyo bayan zanga-zanga Da ta rikide zuwa tarzoma, jami'an hukumar tsaro ta DSS ne ake zargin sun damƙe wani tela da ake zargi da laifin ɗinka tutar ƙasar Rasha, wadda ake zargin masu zanga-zanga na zagayawa da ita a wasu sassan ƙasar nan. Wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ko da yake dai nuna rashin kishin ƙasa ne ganin yadda wasu 'yan ƙasar nan, musamman a nan jihar Kano, suka zaɓi ɗaga tutar ƙasar Rasha maimakon ta Najeriya ko kuma ta uwar ɗakin Najeriya, wato Birtaniya, a yayin zanga-zangar da ake zargin ta rikide zuwa tarzoma. Sai dai a gefe guda wasu cikin matasan sun bayyana ƙarara cewa sun zaɓi ɗaga tutar ƙasar ta Rasha ne a wani mataki na nuna wa gwamnatin ƙasar nan cewa tura fa ta fara kaiwa bango a batun yunwa da talauci da ma rashin samun kyakkyawan shugabanci. Sai dai a yanzu haka rahotanni sun bayyana yadda telan, wanda aka sakaye sunansa, ya faɗa komar jami'an hukumar ta DSS bayan da zargi ya yi ƙarfi a kansa cewa shine yake ɗinka tutar ƙasar ta Rasha. Kawo yanzu dai jami'an tsaro a nan jihar Kano sun shawo kan matsalar 'yan daba. Fatan Taska har kullum shine Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kyakkyawan shugabanci a ƙasa baki ɗaya. Fatima Alƙasim Nuraina Gwammaja a Taskar Labarai.
Can daga garin Zariyan jihar Kaduna kuwa, wata budurwa ce ta fuskanci fushin soyayya bayan da ake zargin saurayinta ya hau dokin zuciya ya kuma sheƙa mata tafasasshen man suyar awara. Kar da yin kai ku da nisa. Ga rahoton wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman.
Matashiyar budurwar mai suna Usaina ta tsinci kanta ne a cikin mawuyacin hali bayan da saurayinta ya watsa mata soyayyen man suya awara. Matashin saurayin dai ya yi wa budurwar tasa wannan ɗanyen aikin ne saboda ta nemi ta taka masa birki a wajen sana'arta lokacin da yake tsaka da ɗaukar awarar da take soyawa yana ci. Bayan saurayin ya ta ɗauka awarar yana ci har da su dangwalar yaji, hakan ya sa budurwar ta yi ƙoƙarin hana shi, lamarin da ya kai su da yin cacar baki a tsakanin masoyan, amma jama'a da ke wurin suka shiga tsakani suka raba su. Ashe gogon naku bai tafi ba, laɓewa ya yi. Daga bisani kafin jama'a su ankara, tuni matashin ya sungumi kaskon suya a warai ya kuma sheƙa mata soyayyen man a jikinta. A halin yanzu dai iyayen Usaina, waɗanda suka kasance masu ƙaramin ƙarfi ne kuma da sana'ar awarar suka dogara, suna neman tallafin al'umma da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su shiga lamarin domin kawo musu ɗauki. Tuni dai shaidun gani da ido suka bayyana cewa saurayin da ake zargin ya yi wa budurwar wannan aika-aika ya yi ƙaurin suna wajen tayar da zaune tsaye. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Sadiya, Allah ya tsare mu da tsalle ɗaya da kan jefa mutum a rijiya ya yi dubu bai fito ba. Nan kuma da yake akan ce lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ita. Da alama dai jami'an kula da lafiyar al'umma a matakin jihar Kano ba su yi ƙasa a gwiwa ba, duk da ƙarancin fitowar al'umma zuwa asibitoci sakamakon rufe gari da zaman ɗarɗar na masu zanga-zanga. Bisa hakan ne kuma ta sa wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Zanga-zangar lumana da ake fama da ita a cikin wannan makon da muke ciki ya sa an samu ƙarancin abun hawa a kan titunan ƙwaryar birnin Kano. Amma duk da haka ma'aikatan asibitoci suna ci gaba da aikinsu, duk da cewar wasu daga cikin ma'aikatan ba su da abun hawa. Amma haka suke tattaki don ganin sun cika alkawarin da suka ɗaukar wa al'umma da kuma gwamnatin. Taska ta ziyarci wasu daga cikin asibitocin ƙwaryar birnin Kano don ganewa idonta yadda muka samu wasu masu kula da marasa lafiya a asibitin Waziri Gidado sun shaida wa Taska cewar suna samun kulawar daga wajen masu aikin asibitin.
Ina dai samu dai yanda dai ya kamata, tunda daga lokacin dai da muka zo gaskiya an karɓe mu kuma an kula da mu gaskiya, alhamdulillah.
Sunana Basira Muhammad. A'a, to alhamdulillah gaskiya daga farko. Daga baya ne dai gaskiya, amma gaskiya mun samu wani likitan nan dai gaskiya alhamdulillah. Malam Sani lai duk rintsi sai ya kotso ya taho saboda yana kallon halin da 'ya'yanmu suke ciki.
Haka kuma mun samu zantawa da Dr. Sunusi Zakari, shi ma ya ce duk da ƙarancin abun hawa da ake fama da shi yana zuwa asibiti.
Na je kamar yadda na saba, amma mutane kuma wasu ila sa ran cewa ba za a samu zuwa ba, su zo da yawa ba. Amma dai wanda suka zo na je na duba su. Duk wanda ya zo dai mu muna zuwa mu ba da gudunmawa, saboda wannan abun zai hana a taimakawa mara lafiya ba. Ita hukuma ta yi iya ƙoƙari wajen ba da damar yadda za a iya fita a ji.
To dama an ce Kyan alkawari cikawa, Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, sannu da ƙoƙari.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Kwarai ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Kwarai ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Kwarai. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta. Daɗin baccinta. Ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ki amarya je ki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa baya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure.
A nan kuma kafin mu karkare shirin Taska da sauran al'ummar gidan rediyon jihar Kano na taya ɗan uwa abokin aiki Jamilu Sani Darma ta'aziyya bisa rasuwar mai ɗakinsa da fatan Allah ya sa aljanna makoma. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.